Wallahi lafiya ƙalau.
Birnin nan ta karɓe ka.
Ko?
Wallahi tallahi. Kaga wani kumatu kake yi? Na ga kana wani kyalle. Ka san me yake san dariya? Wallahi kawai wani kyalle kyalle da na ga kana yi.
Kai dai wallahi Da ba ki rabu da abin wasa.
Allah.
To a dole ne in ki ganni bulbul. Birni wasa ce, na je na sha yagwat, na sha ruwan tuka tuka, na sha madara.
Baba, har yogurt?
Har yagwat.
Me ma yogurt ɗin? Oh, wannan farin.
Ya jaira, kin sani ko kike tambaya ta?
Na ma ka ɗan taho mana da ko ɗan ƙwaya biyu ne ma dai.
Ban da abun ku, ban da in ba na zo ba dai, in na zo kuma sai a ga a ci kaji. Eh.
Gaskiya ne.
Baba, ka ɗauke mu koma birnin nan mana.
A kai. Baratu, birni tsadar rayuwa. Duk wani abu da ke sani sai ƙarya cikin sun gaya miki. Ba na cin kaza, ba na shan kaza, ba na haka, duk ƙarya. Mutum ya manta asalin sa, amma sai ji birni saboda zaman birni ya saba da yan birni, sai ƙarya. Ƙarya cikin su kamar me. Inda nake jin daɗi mai jidda, yadda kika riƙe yarinyar nan tamkar ita ke kika haife ta. Haka ita ma yadda kike bin ta kamar ita ta haife ki, wallahi ina jin daɗin wannan abu.
Haba mai gida, ai ba wani abu ba ne, ɗa na kowa ne ai. Abin da isa musamman ma abin da ita take ma mareniya, ka san ai dole an na zalunce ta Allah zai bi mata haƙƙinta. Dan haka inda ka san ni na haife ta haka nan nake bi da ita.
Alhamdulillah.
Eh, kuma sa'ilin nan ga kuma abin da ya zo kusa, an dai ta samu dai masoyi dai.
To, a Allah, Baratu. Kai kai Baratu. Haka ne? Kuma ana tare da shi? To alhamdulillah. Ki ce za a sha biki.
Insha Allah.
Ice ko akwai ki tana nan.
Tana nan, ta ma kusa haihuwa.
Yawwa, yar goji, ai da ita zan fara. Tsakanta zan fara. To dama abin da isa yanzu kin ga saura sati 2 in koma. Idan na koma duk abubuwan da ya kamata a yi in har haɗo na bikin, sai ina dawowa sai a yi bikin nan. Ko? Ko? Yar baba? Na gode, to Allah ya ƙara lafiya.
Dan kunya.